Saboda in aka samu lokaci, daren nan ya fi bayar da lokaci wanda za a yi duk bayanin da ya kasance. An gayyato mu zauna mu almajirai mu taya murna na 'yar uwarmu almajira, ɗalibar makarantar Hibzur Rahim. Mun zo muna da buƙatar mu ci diwani, kuma malamai suna da buƙatar su yi bayani. To kuma lokaci baya ɗauka. To amma inda daddare ne duka lokacin zai iya bayarwa. Musamman muna da matsaloli da dama wanda suka shafe mu akan zamantakewa na aure. To shi kuma wannan mazaunin an zauna shi don murna ga 'yar uwarmu ta samu ci gaba na aure. Da a ce akwai lokaci, yana da kyau ya kasance a zaƙulo tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, malam yana ba da ansa wanda za su amfanar da mu, su ƙaratar da mu sosai. Saboda akwai al'amura wanda muke yi mu kanmu mayya, ko kuma in ce mayyanmu da mu yara. Sai a ɗauki abu a dinga aikatawa akan al'ada. Idan miji ya je ya sallah, matar shi bata yi sallah ba, in ban manta malamai sun ce aikin banza ne.
In bai mata umarni ba.
Kuma in bai mata umarni ba. To da yawa za a samu mazajen da suna zuwa masallaci su yi sallah, su yi wa mata umarni da ku tashi ku yi, kuma su ki. Da yawa akwai su. Da yawa muke da matsaloli na fita daga cikin gida, a ga mata suna hita ba gaira babu dalili. Kawai mace ba ta iya zama cikin gida, ta taso ta hito daga gida ta je kawai wurin tambele ba tare da izinin miji ba.